Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 68. Jin ya ƙi magana har ta yanke shawarar kashe wayar, sai ta ji muryarsa. Ki yi haƙuri, ta ji ya faɗa. Har lokacin bata ce komai ba. Kina ji na? Eh. Cewa ne ki yi haƙuri, na sa ki kuka. Ta ji ranta ya yi sanyi, ta sa hannu tana goge hawayenta da har lokacin yake bin kuncinta. Kin haƙura? Ya ƙara tambayar ta. Eh. To ki kwanta, kar ki ƙara kuka, kin ji? Sai da safe. Ya kashe wayar. Ba sai na gaya muku irin daɗin da Aisha ta ji a ranta ba, saboda tun da suka rabu, yau shine karo na biyu da ya mata magana cikin sanyi da sigar lallashi. Daga ranar da aka shiga da ita ɗakin tiyata sai kuma yau. Kashe waya ta yi ta kwanta tare da janyo Sultan jikinta ta rungume. A haka har bacci ya awon gaba da ita. Sai yanzu ya samu nutsuwa, ya sa a ransa zai rage mata abin da yake mata, don shi kansa ya san abubuwan da yake mata sun yi yawa. Duk da cewar har yanzu yana jin haushinta da takaicin abin da suka yi masa, amma ya san har yanzu son Aisha na nan a ransa. Kawai dai baya jin sha'awar sake zama da ita ne a matsayin matarsa. Ya yadda su yi zumunci, amma magana aure babu ita. Dan ya san a yau ya ce zai dawo da Aisha, shi da anti sai dai su raba gari, dan ya san za ta bar shi har abada kamar yadda ta faɗa. Sai kuma shi ma aka yi sa'a shi ɗin ma ba shi da ra'ayin ƙara zama da ita. Matsala guda ɗaya ce Sultan. Shi kan ba zai iya bar mata ɗansa ba ko da ba za ta yi auren ba kamar yadda take faɗa. Yana so su samu shakuwa irin ta uba da ɗansa, amma idan yana gurinta sai lokaci-lokaci zai dinga zuwa ganinsa, wanda ba zai so hakan ba. Alhaji Aliyu Muhammad, wato Baba Ƙarami, suna ta kasuwanci da Malam Sani, sai dai abin da bai sani ba, ashe cutarsa yake yi, kullum sai ya ɗebi kuɗinsa. Kansa yake ta ƙoƙarin ginawa, wanda shi kuma Baba Ƙaramin ya bashi yadda. Tunda suka fara biyan kuɗin banki su uku kawai suka kai kuɗi, sai kuma abin ya fara kakarewa. Idan suka zauna lissafin kuɗi, kuɗi ba zai kai ba. Gashi lokacin da banki ya ɗeba musu yana cika za su buƙaci kuɗinsu. Baba Ƙarami ya fara tsorata, dan baya son abin da asirinsa zai tono, saboda ko matansa bai sanarwa ya karɓi rancen banki ba. Daga shi sai Malam Sani, sai kuma abokinsa Alhaji Muktar. Ahmad yana durƙushe a gaban Alhaji Suraj, ya dube shi yana murmushi. Na san me kake so. Gida ko? Ya sunkuyar da kansa. Anya Ahmad bai yi wuri ba? Sallafa da saura. Ya yi shiru. Ko da yake, bari na barka ka tafi, tunda yanzu gida biyu gare ka, sannan ba gari ɗaya ba. Amma sai zuwa Juma'a za ka tafi. Ya amsa da to, na gode. Har ya kai ƙofa ya ce, yauwa Ahmad, zo nan. Ya koma ya zauna. Ya magana da muka yi da kai ta turo magabatanka? Zan sanar da su wannan zuwan da zan yi. Bayan sallah za su zo tambaya insha Allah. To Allah ya nufa, hakan ya yi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin. Ɗakinsa ya koma yana tsara yadda tafiyar za ta kasance. Dan Kano zai fara tsayawa ya kwana 4, biyu ga sallah kenan, sai ya tafi Katsina. Kwana ɗaya zai yi a can, dan dama ya gama musu shirye-shiryen tafiya honeymoon, shi da uwar alkhairi, sati ɗaya za su yi. Idan ya dawo sai ya taho da su Alhaji Ya'u su zo tambayi masa auren Yasmin. Ya gama tsara komai. Washe gari ana igobe zai taho suna harabar gidan shi da Yasmin, inda yake sanar da ita yadda suka yi da abbanta. Yanzu wata nawa kike ganin za a saka? Ta sunkuyar da kanta, idanunsa a kanta, kunyarta tana burge shi. Kin yi shiru. Me zan ce? Na zaci ai maganar manya ce. A'a, maganar mu ce, abin da muke so shi za a saka. To kai ka sa kawai. Oke, zan ce a sa sati 2. Ai yayi ko? Ta ɗago kanta da sauri tana dubansa. Dama tsokana ce ta sa ya ce mata sati 2. Ko yayi yawa a mai da shi sati 1. Ta yi dariya. Ce maka aka iyaye na sun gaji da ni? Ai dama ba gajiya ce take sawa a rabu da yarinya ba. Sai dan aure ya zama dole. Ta ƙara sunkuyar da kanta. Ni ina ganin a saka shekara 2. Shi ma ya dube ta. Kin san me zan ce? Cewa zan yi ba kya sona. Ta ɗago tana dubansa. Eh mana, shekara 2 ai jan ran yayi yawa. Haka dai suka dinga muhawara, ya ja ta ja, ƙarshe suka bar shi a wata 5. Dan so suke yi idan an zo tambaya a tsaye da rana kawai. Saura kwana 2 sallah ya dare a Kano. Da yake ya sanar da ita ta gama gyara ko ina. Tana zaune a falo ya shigo, ta miƙe da sauri ta taro shi. Rungumo shi ta yi, ya ɗan ja baya. Kada ki karya mana azumi mana. Ta sa dariya. Daga haka kuma sai azumi ya karye? Shi ma dariya yake yi suka zauna a kujera tirisita. Sanda zuwa, ya hanya? Alhamdulillah. Sai yanzu ya ƙare mata kallo, ta rame sosai. Amma rashin lafiya kika yi ko? Ta kalli kanta. Haka ake ta cewa wai na rame. Amma mantawa kai azumi ake yi, ai dole mutum ya rame. Eh, kuma fa haka ne. Kwanansa 2 aka yi sallah. A tare suka yi girkin abincin sallah, ya ɗauke ta da abincin suka je gidansu. Kusan a can suka yi wuni don sai yamma suka dawo. Kwana 2 da yin sallah ya mata sallama zai taho Katsina. A take ta nuna bata so hakan ba.
Ya lura da ita, a ransa ya ce sai haƙuri, don ƙasar ma za mu bari, don ba ke kaɗai kike da ni ba. Tare da Mamman suka taho, shi ya wuce ƙauye, da azahar ya iso Katsina. Fatsin anti ya fara sauka, gaba ɗayansu suna can har Ummul Kairi, sai hira ake yi ana ta faman raha. Yau tare da Momi ya ci abinci, dan shi kansa ya yi kewarta, wancan zuwan har ya tafi bai ganta ba. Ta gefen ido yake sata kallon Ummul Kairi, dan duk da azumi aka gama bai ga alamar rama a tare da ita ba, sai ma ciccikowa da ta yi. Ita ta fara barin fatsin. Sai da yara suka ragu, ya rage daga shi sai anti. Ya ce, "Anti, gobe nake son za mu yi tafiya da Ummul Kairi." Ta faɗaɗa fara'arta. "Har ina za ku?" "Ƙasashe biyu dai nake so mu je, gashi kwanakin da aka bani ba su da wani yawa. Kin san idan kana ƙarƙashin wani to komai sai an yanke maka. To Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Ya miƙe a gaje ya nufi fatsinsu. Tana ɗakin ta sanda ya shigo, da haka ya wuce ɗakinsa kai tsaye. Wanka ya canza kaya, ya sa kai zai fito suka yi karo da ita za ta shigo ɗakin. Tsayawa suka yi suna kallon juna, ta sunkuyar da kanta tana murmushi. "Au, sai na tuna miki?" Ta gane me yake nufi, da haka ta matso tare da rungume shi. Ya ɗan sunkuyo ta sumbaci kuncinsa, ya ja ta suka zube akan gado. "Anya kuwa kin yi azumi?" Ta sa dariya. "Abin da Khadija take faɗa kai ma shi zaka gaya min kenan. Ita ma kullum sai ta ce min wai anya kuwa ina azumi? Ita kuma anti wai ciki gare ni." Ya dinga dariya. Cikin da yana zuwa very soon kuwa. Ta kau da kanta, idanunsa a kanta, don har ta fara bashi tausayi. Don ko kaɗan wannan karan ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba. "Gobe za mu yi tafiya, sai ki haɗa mana kaya a jaka guda ɗaya, don ba na son kaya da yawa." Ta dube shi tana son tambayarsa inda za su, sai ta kasa, da haka ta amsa masa da to. "Zan je na gano Sultan, ko za ki je ki yi wa Hajiya sallama?" Nan ma ta amsa mishi da to. Sun shirya sun fito sai ga Salma ta zo kiran Ummu in ji anti. Ta wuce can. Da ya ji shiru ya shiga fatsin antin. "Wai kina ina ne? Kin fa tsai da ni." Anti ta leko ta ce masa, "Ina za ku ne?" "Gidan Baba Ƙarami, za ta yi wa Hajiya sallama." "Je ka, ita sai gobe." Bai tsaya tambayar komai ba ya fice. Anti ta sa aka dafa wa Ummu kaza irin ta amaran nan, ta tsare ta a ɗaki sai da ta cinye. Tana ci tana yamutse fuska. Khadija na gefe tana mata dariya. Tabbas ba ƙaramin soyayya ce tsakanin anti da Ummu ba. Ta ɗauko wannan ta bata, ta bata wannan. Kayan bacci ma ta lalubo mata masu kyau a kayan lefanta, ta ce ta tafi da su. Ta gama shirya wa Ummul Khairu komai. Yau a harabar gidan ya tarar da Baba Ƙarami shi da Malam Sani. Ya tsugunna ya gaida su sannan ya nufi cikin gidan. A falo ya tarar da Sultan shi da su Sadiq, ya shigo idanunsa akan yaron. Sai gudunsa yake yi ko ina. Sai da ya jiyo sannan suka haɗa ido. Tsayawa yana kallonsa. Da alama yana tunanin ina ya san shi. Ahmad ɗin ya miƙa masa hannu. Sai kuwa ya taho, ya ɗauke shi. Ya samu guri ya zauna. "Sadiq, ina Hajiya?" "Tana ɗaki, yanzu ta shiga." Ya tafi da gudu ya kirawo ta. Ta shigo tana faɗin, "Ahmad, saukar yaushe?" Ta faɗi idanunta akan Sultan da ke kan ƙafarsa. "Ɗazu na zo, Hajiya." "Kai baka manta da dadinka ba?" "Ai kam Hajiya da alama, don sai kallo na yake yi." Hajiya ta sa aka kawo masa abinci da lemo, ya ce ya ƙoshi. Yanzu ya tashi daga kan abinci. Sun daɗe suna hira bai ga Aisha ba, sannan bai tambaya ba. Har ya miƙe zai tafi. Tana ɗaki take jin kamar maganar Ahmad. Can dai ta kasa haƙuri ta miƙe ta leƙo. Inda ta ji yana faɗin, "Yauwa Hajiya, gobe Ummul Khair za ta zo ta yi miki sallama." "Ina za ta?" Ya dan sunkuyar da kansa. Cikin yanayin jin kunya ya ce, "Tafiya za mu ɗan yi ne." "To Allah ya sauke ku lafiya." Aisha ta tsaya cak. Tafiya za su, ina za su je? Ta koma kan gado ta zauna. Duk tunaninta Ahmad zai neme ta, amma shiru kake ji. Ta kasa haƙuri ta fito. Sai ta tarar wayan baya nan. Ta dubi Sultan da ke kan kujera yana ta wasansa. Wato ƙiyayya da Ahmad yake mata har ta kai haka. Yaushe rabansa da garin? Ya dawo amma ɗansa kawai ya gani, bai neme ta ba, ya tafiyarsa. Ji ta yi kuka ya taho mata. Kada Hajiya ta fito ta tarar tana kuka, ya sa ta miƙe da sauri ta koma ɗaki. Ta hau gado ta dinga kukanta. Da za ta iya da ta cire soyayyar Ahmad daga ranta, ko don ta huta da wannan azabar da yake bata. Ko ina zai je da Ummul Khairu oho, haka ta ƙaraci kukanta da tunani kala-kala. Washe gari kasancewar sun makara, yasa bata samu zuwa yi wa Hajiya sallama ba, amma ta kira ta a waya. Ta sanar da ita inda za su je, ta dinga addu'ar Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Aisha da ta shigo za ta yi wa Hajiya sallama saboda za ta fita wurin aiki. Ta ji addu'ar da take ta faman zubowa, ta ƙara jin ranta ba daɗi. Wai me yasa Hajiya ba ta taya ta kishin abin da ake mata ne? Sai ka ce ba ita ta haife ta ba. Ta juya ta fice ba tare da ta yi wa Hajiya magana ba. Ta sauke waya daga kunnenta. "Ke, zo nan." Ta dawo tana sissinne kai, dan ba ta son Hajiyan ta gane ta yi kuka. Kallo ɗaya ta mata ta fahimci halin da take ciki. Zuwa yanzu tana tausayin ‘yar tata. To.
To amma da za ta ji shawarar ta haƙura da Ahmad baki ɗaya, dan bata ga alamar Ahmad ɗin zai mai da ita gidansa ba. Zo ki zauna, Aisha. Ta ƙaraso ta zauna a kusa da Hajiyan, har lokacin idanunta na fidda ƙwalla. Ta sa hannu tana sharewa. Da zan baki shawara ki ɗauka, da na ce ki cire Ahmad daga ranki baki ɗaya. Shin shi kaɗai ne namiji ne da zaki zauna kina wahalar da kanki a kansa? To bari ki ji, san baki a gabansa. Jiya da ya zo, tun da ya ga ɗansa ko tambaye ki bai yi ba. Da za ki iya, kina yaye ɗansa ki bashi abin shi ki auren ki. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon Hajiyar. A ranta tana faɗin abin da ba za ta taɓa iyawa ba kenan. Ta wani gefen tana jin babu daɗi a ranta, a ganinta a matsayinta na mahaifiyarta, za ta iya taimaka mata gurin ganin ta koma ɗakin mijinta, ba wai ta ce mata ta haƙura ba. Kin ji me na ce miki, Aisha? Ta dake tare da faɗin, wallahi Hajiya ba zan iya abin da kika ce ba. Ai kuwa kina tare da wahala. Shi ya ce baya yin ki, ya zaki yi? Shi fa aure mutum biyu ke yin sa. Duk inda aka ce ɗaya baya yin sa to akwai matsala. Amma tunda kin ce kin je kin gani, Allah ya ba da sa'a. Amma ni ki daina zuwa inda nake kina min kuka. Tashi ki tafi kada ki makara. Ta miƙe ta fice. Tunda ta shiga ofis ta kasa aikin komai, sai kanta da ta kife akan tebul tana aikin kuka. Sultan kuwa yana gefe kan kujera yana bacci, dama tun a mota ya fara baccin. Cikin sauri Usman Gemu ya shigo ofis ɗin da wasu fayil a hannunsa. Gani yanayin da ya same ta yasa ya ƙaraso a sanyaye, idanunsa a kanta. Ita bata ma san ya shigo ba. Ƙanwata, lafiya? Ta dago da sauri tana share hawaye. Ta ɗan yi murmushi don ta ɓoye damuwarta, saboda ta gaji da sanar da shi damuwarta akan Ahmad. A hankali ta furta, ba komai. Ya ja kujera ya zauna, da komai Aisha. Ba yadda za a yi mutum ya zauna yana kuka haka kawai. Ta sunkuyar da kanta don ta kasa magana. Ahmad ne ko? Ta ɗaga kanta. Ni fa za ki sa na fara tsanarsa. Dan me koyaushe zai dinga ɓata miki rai yana sa ki kuka? Yanzu gaya min me ya faru? Ta sanar da shi abin da ya faru, da maganar barin ƙasan da zai yi da amaryarsa. Ya yi shiru yana tunani. Ina ga ki haƙura da Ahmad kawai, Aisha. Da sauri ta dube shi. Me yasa kowa yake cewa ta haƙura da shi? To ba za ta iya ba. Kina ji na ko? Idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Ba zan iya ba. Ta faɗa tana kuka. Ni kaɗai na san yadda nake ji, wallahi ba zan iya haƙura da shi ba. Ta sa kuka sosai. Tausayinta ya kama shi. Aisha, duk abin da Ahmad yake miki duk ke kika ja. A labarin da kike bani babu irin so da kulawa da Ahmad bai miki ba, amma kika yi wasa da damar ki. Yanzu ga abin da kike gani. Hajiya ta ce Ahmad ya gama da ni, bana gabansa. No Aisha, ban yarda da hakan ba. Ahmad yana son ki. Kila ya ɗauki haka ne da niyyar rama abin da kika yi masa. Ta sa hannu tana share hawayen idanunta. Ka ce za ka taimaka min, don Allah ka yi min ƙoƙari. Burina na koma gidan mijina. Yanzu yaushe Ahmad ɗin zai dawo? Wallahi ban sani ba. To idan ya dawo ki sanar da ni, sannan ki turo min address ɗinsa. Zan je na same shi mu yi magana. Amma ina son dan Allah idan ya nuna baya ra'ayinki ki haƙura. Kin san so daban, ra'ayin mutum daban. Akwai wanda kake so amma baka son zama da shi. Kawai ta ji shi ne, amma magana haƙura ma bata taso ba. Tana jin idan bata koma wa Ahmad ba za ta iya rasa ranta. Tarƙa shi. A wani lafiyayyen hotel suka kama suite guda, tunda suka tauye lura da Ummul Kai da jikinta a sanyaye yake, shi kuwa ya tamke fuska, dan baya so ma ta kawo masa wasa, dan wannan karan ba daga kafa, haƙurinsa ya gama ƙarewa. Sun yi sallar isha'i sun ci abinci hankalinsa a kanta, duk ta marairaice, sai ma ta bashi dariya. Abin da baya so ya yi shi ya yi, wato ya ji yana jin tausayinta. Ya riga ta kwanciya, daga baya ta fito daga wanka, ta shirya cikin kayan baccin da anta ta ɗauko mata, amma duk ta kasa sakewa a cikinsu. Duk da ba ita yake kallo kai tsaye ba, amma ya lura da ita. Da ya ga nuƙu-nuƙunta ba mai ƙarewa ba ne, sai ya fusgo ta ta faɗo kansa, ya ja musu bargo ya rufe su. Wannan karan da yanda Aisha ta so don ta ɓoye damuwarta ta kasa, don duk wanda ya dube ta ya san tana cikin damuwa. Sai ta fara ramewa, babu mai lallashinta da bata baki, sai Sumayya da Usman Gemu. Zuwa yanzu su ma abin ya fara isar su, suna ganin bata jin magana, saboda sun yi sun yi ta kwantar da hankalinta abin ya faskara. Ta ɓangaren ta duk wanda yake gaya mata hakan, gani take yi bai san yadda take ji ba, da ya sani ba zai ce mata haka ba. Ahmad ya samu Ummul Khairi yadda yake so, cikin kwana 2 ta saki jiki, suka ci gaba da cin amarcin su. Ahmad shi kaɗai san yadda yake jin Ummul Khairi a ransa, dan a wannan tafiya ji yake yi kamar ya mai da ita ciki, tsabar so. Duk wata hanya da zai nuna mata so da kulawa ya bi ta. Ita kanta tana alfahari da wannan tafiyar, dan Ahmad ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta ɓangaren ta sai ta ji ta ƙara so da ƙaunarsa. Tana ganin da da take son uncle sai take ganin har da ƙuruciya. Yanzu ta san menene soyayya, tunda ta gamu da wanda ya nuna mata ta asali. Dadi na karyawa ta zo ta gaida shi, ta miƙe za ta fita, idanunsa a kanta. Uwata, zo nan. Ta dawo kusa da shi ta zauna.
Har lokacin ita yake kallo. Wai me yake damin ki ne? Kwana 2 sai faman ramewa kike yi. Ta sunkuyar da kanta. Hajiya da ke jinsu bata ce komai ba. Ba komai, Daddy. Ta faɗa cikin sakin fuska har da murmushinta. Dan ba ta so ta sa daddynta cikin tunani har ya kai ga tashin hawan jininsa. Ko dai aiki ne miki yawa a gurin aikin? A'a, na ce maka ba komai. Dan Hajiya ta shashantar da magana sai cewa ta yi, ka san tana shayarwa kuma Sultan ya yi wayo. Ga tsotso, ba zai wuce hakan ne ke ramar da ita ba. Idan ta yaye shi za ta dawo normal. Har ransa ya yarda da hakan. Har yana faɗin idan ya isa yaye a yaye shi kawai mana. Haba Alhaji, dan kaga yana tafiya, ai da sauransa. Bai daɗe da cika shekara 1 ba fa. Idan ya ƙara sai a yaye shi. Tashi ki je kada ki makara. Ta miƙe a sanyaye ta bar gurin. Yasmin sai shirye-shiryen biki ake yi, tuna aka yi booking mai gyaran jiki, dan da wuri take son farawa. Wannan kuɗin da Ahmad ya bata da su ta ƙarasa haɗa lefanta. An gama da lefe sai jiran a zo a kawo kawai. Yau ta ɗan ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarta take mata, ta shigo ofis. Ta fara aiki kenan abokiyar aikinta ta shigo, ta ɗaga kanta tana dubanta. Rahama, yau an shigo da wuri. Tana murmushi ta zauna. Bari kawai. Ai muna cikin tashin hankali. Aisha ta juya tana dubanta. Ta zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Me ya faru ne? Dan uwanmu ne ya kisan kai. Yanzu haka yana hannun hukuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tare da zaro ido. Garin yaya? Matarsa ya kama da wani a cikin gidansa, cikin ɗakinsa, sannan kan gadonsa, turmi da taɓarya. Shi ne ya dinga dukansa har sai da ya kashe shi. Yanzu haka yana hannun hukuma. Wannan labari ya firgita Aisha. To shi bai san matar tana bin maza ba ne? Tsautsayi Aisha, shi dama ɗan ƙa'ida wai sai kyakkyawan mace yake so. Sannan baya son bazawara, dan a ce wasu ya fi son ya zamana shi ne ya fara sanin ta mace. An ce sanda ya auri matar bai same ta a matsayin budurwa ba. Abin ya dame shi sosai, ya so ya rabu da ita. Ta dinga bashi haƙuri akan wai faɗuwa ta ta ji ciwo, wanda hakan ya sa jikinta ya buɗe. Ya yarda da maganar, kuma da yake yana son ta, sai ya ƙyale ta. Amma kin san muddin namiji ya samu mace ba budurwa ba, dole akwai zargin da zai shiga tsakaninsu. Shi ne fa ya sa mata ido, ko fita za ta idanunsa a kanta. Sai ta fita sai ya bi bayanta, sannan a gidan ma bai yarda da ita ba. Akwai wani cousin ɗinta Musa, kuma abokin wasanta ne. Bayan an yi auren yana yawan zuwa gidan gurinta, wai jinin su ya haɗu tun suna yara. Duk kishinsa ya rasa yadda zai ya raba ta da shi, saboda ta nuna masa wai gida ɗaya suka taso kuma kowa ya san alaƙar su. Sai ya zuba musu ido, amma fa ya sa ido akan mu'amalar su. To shine shekaran jiya ya dawo ya kama su akan gadonsa, shine ya dinga dukansa har ya kashe shi. Wallahi Aisha, abin bai wa kowa daɗi ba a familin mu. Yanzu yana hannun hukuma. Ta ɗauko wayarta ta lalubo hotonta. Kin gan shi? Ta karɓi wayar tana dubawa. Kun san wa ta gani? Biliya. Gabanta ya faɗi, ta zaro ido. Ko kin san shi? A'a, kawai mamakin abin nake yi. Ba ma ta san ita Rahaman ta san ta san shi. Ta miƙa mata waya tana faɗin, Allah ya kyauta. Ta karɓi waya tana faɗin, amin ya rabbi. Haka ta dinga juya labarin Biliya, wanda ta san alhakin Ahmad ne yake bibiyarsa. Dan shi ne ya sanadin baƙin cikinsu, wanda har ya taka rawa gurin rabuwar aurensu. Dan zigarsa da ta Shamsiya su suka kai ta suka baro, suka kuma sa ta a dana sanin da take yi a yanzu, wanda bata san ran da za ta daina yin sa ba. Lalle Allah ya nuna wa Biliya aya, dan ya dage sai budurwa, kuma sai ya samu akasin hakan, inda aka lulluɓa masa sai da ya kusance ta ya gane ba hakan ba ne, sannan ya kasa rabuwa da ita har sai da mai afkuwa ta abu. Gashi yanzu a hannun hukuma. Tabbas abin da ya shuka ne yake girbar abinsa. Da wuri ta baro gurin aiki saboda labarin Rahama ya sa ta ƙara tsorata da lamarin mutane. Tun farko da ta gane hakan da bata tsinci kanta a wannan yanayin ba. Tana tafa tana tunanin abin, ta wani gefen kuma yunwa take ji. Dan rabanta da abinci tun karyawar safe. Mai awara ta hango a daidai kwana shigowa layinsu. Aisha tana da ƙyanƙyami, bata fiye cin abin siyarwa ba. Amma sai ta ji yau tana so ta sai awaran nan ta ci. Wata zuciyar ta ce, kawai ta sai ɗanya sai ta je gida ta soya. Sai ta fi iya ci da kwanciyar hankali. Ta gangara kusa da mai awara ta tsaya ta yi hon, ta buɗe jakarta ta ɗauko 500, tana jiran mai awara ta ƙaraso ta bata kuɗin. Ɗago kan nan da za ta yi wa za ta gani, Shamsiya. Ta zuba mata ido, ita ma ta zubo mata nata idon don bata gane motar ba. Sai da ta ƙaraso inda take, dan lokacin da suke zuwa makaranta ba wannan motar ce da ita ba. Aisha, ta ce da ita fuska a ɗaure, ta mai da kuɗinta jaka ta tashi motarta. Kin fasa siyan awarar? Tana hararta take faɗin, na fasa, dan da na san ke kike siyarwa ma ba zan tsaya ba. Ta figi motarta ta bar gurin, a ranta tana mamakin wannan al'amari. Kaɗan kika gani Shamsiya, tunda kika sanadiyar mutuwan aure na, ke ma sai kin girbi abin da kika shuka. Ko yanzu kin fara. Ke ma auren ki ya mutu, sannan kina da kwalin digiri, amma kin ƙare a soya awara a ƙofar gida. Da wannan tunanin ta ƙarasa gida. Masu sauraro, Ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.